Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar domin tattaunawa da su akan abin da ya shafi siyasa, kasuwanci, ilimi, zamantakewa da dai sauransu. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da ni Amina Adam. To kamar kullum, a yau ma muna ɗauke da wani sabuwar maudu'i wadda za mu tattauna ne akan Ramadan basket da kayan sallah. Wato a duk lokacin da aka ce Ramadan ya ƙarato, za a ga da yawa daga cikin matasa sukan wato yi wa masoyansu Ramadan basket, sannan kuma daga baya su yi musu kayan sallah. Wannan Ramadan basket dai a kyauta ce wadda ta ƙunshi abubuwan da ake amfani da su da lokacin azumin watan Ramadan, kamar kayan shayi, dabino, kayan alatu dai da sauransu. Akan yi kyauta ma masoya domin a kyautatawa da wasu dalilai. To a mutane da yawa sukan yi tunanin me yasa ake yin wannan Ramadan basket ɗin? Wanda akan haka ne za mu tattauna da baƙinmu da muka gayyato a wannan shiri domin ganin yadda a wannan tattaunawa zai wakana. Kar ku yi nisa daga ban akwatunan talabijin ɗinku, za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye, sannan zan gabatar muku da baƙin namu. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, kuma a yanzu za mu shige cikin shirin kai tsaye. Da farko dai a za mu gabatar muku, ko kuma in ce zan gabatar muku da baƙin namu na wannan shiri kafin mu shige cikin tattaunawa. Da farko dai muna tare da wato baƙon cikin gida wanda ya kasance ɗan jarida ne, wato Abdul Fattah Hassan. Malam Abdul Fattah, barkanka da shigowa cikin shirin.
To barka dai Amina, tare da masu kallon mu, ina mana fatan alkhairi.
To madalla, sannan kuma muna ɗauke da wata baƙuwa wadda ta kasance ɗaliba ce mai sanin makamar aiki, wato Zulaihat Abubakar. Barkanki da shigowa cikin shirin, Malama Zulaihat. To barkanku dai, kuma a yanzu za mu shiga cikin shirin. Kamar yadda kuka ji da farko muku bayanin cewa za mu tattauna ne akan maudu'i mai taken Ramadan basket da kayan sallah, wanda ya kasance cewa wannan Ramadan basket da kayan sallah ɗin yawanci a wato matasa suka yi ma masoyansu, a mazaje suka yi ma matayensu da dai sauransu. To amma dai da farko za mu so mu san menene dalilin da ya sa ake yin wannan Ramadan basket ɗin. Bari mu fara da kai Malam Abdul Fattah. Me yasa kake ganin ake yin Ramadan basket?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka ce shi Ramadan basket a turance kenan, ana nufin Ramadan basket da turanci kenan. A Hausa kuma ana cewa misali kwando ne na, idan zaka fassara shi, kwandon wato Ramadana ko kuma kwandon azumi. A cikin wannan kwando ya ƙunshi abubuwa da yawa kamar yadda na ji fara a cikin shimfiɗar shi wannan da Ramadan basket ɗin, ma'ana wani kyauta ne, kundi wato wani kwandon kyauta ne, kyaututtuka ne da ake wa juna a cikin watan Ramadana. Sau da dama mutane sukan ɗauka abin cewar ya tsaya tsakanin saurayi da budurwa ne. A'a, ba tsakanin saurayi da budurwa ba. Miji zai iya wa matarsa, mata za ta iya wa mijinta, za ka iya wa ƙannenka, za ka iya wa mahaifiyarka, za ka iya wa mahaifinka, za ka iya wa ƙannenka, yayyunka, abokananka. Ma'ana dai shi wannan kyauta ce ta musamman. Bari mu mai da mu a hadisin Bukhari. An tambayi Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, dangane da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin kyauta ko kuma abubuwan da yake a cikin watan Ramadana idan wata irin wannan ya kama. Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta, amma idan watan Ramadana ya shigo yana ninninka kyaututtukansa.
Ma'ana kyautansa yana ƙaruwa, kawai bayarwa yake, bayarwa yake. To kin ga kenan nan ana iya cewar ya dace da abin da ake kira na Ramadan basket. Amma kyaututtukan da ake bayarwa, idan muka ɗauki Ramadan basket kamar da ake magana cewar abu ne wanda ake ma'ana yin kyauta a tsakanin juna, domin haka ɗin wato kyauta ba ma wai Ramadan basket ba, kowane irin kyauta ne yana shakkaka soyayya da ƙauna a tsakanin wadda ya bayar da wadda aka bawa. To don haka idan har saurayi Allah ya bashi ya hore masa yayi, saboda idan kika bana abin ya zo wa matasa samari da 'yan mata ko kuma duk wanda suke shiga wannan din, na farko ga waɗanda suke a celebrating na shi Valentine, ma'ana ranar masoya, idan ke duba za ki duk a wata ɗaya abin ya faru. Sannan kuma ga batun maganar Ramadan basket, sannan kuma a zo batun maganar kayan sallah, duk da ma na san cewa a cikin shimfiɗan kin ce za a yi maganar kayan sallah, ba shi ne wannan ɗin ba. To idan kika dubi wannan batutuwa ɗin, to kuma kika dubi yanayin tattalin arzikin ƙasan, za ki gane cewar abin ya zo wa matasa da abin ya zo musu da ɗan nauyi, saboda ka je ka ɗan yi wasu abubuwan ka kyaututtuka, ka haɗa budurwarka ka kai mata, sannan kuma ga azumi ya shigo, domin an yi ranar masoya ranar 14 ne ga wata, sannan kuma an kama azumi ranar 18 ko kuma 19 kuma makamancin haka. Kin ga tsakanin su bai wuce kwanaki a 5 ba ko kuma makamancin haka. To da haka shi Ramadan basket din ana saka kayan shayi a ciki, kayan makulashe, abin da ya shafi ganyen shayi din, madara, bombita, sannan kuma biskit, sai kuma da dabino, sai kuma wasu kayayyaki ana haɗawa maha da semo ko kuma wasu irin kifin gwangwami ko kuma irin wasu abubuwa dai da kayan makulashe wadda ake ganin cewar yawa, da su kuma shuga ana iya sakawa a ciki, ma'ana sai kuma da wasu irin indomi indomi ɗin nan ƙanana wadda dai da kuma kwai ana sakawa a ciki da dai makamantansu a irin
ƙasashen kayan daɗi dai ake haɗawa a ciki.
Eh, kayan daɗi. A irin ƙasashen Larabawa kan ma da irin su inibi da naman gwangwami. Kin san naman ma akwai na gwangwami, ba wai kifin gwangwami ba. To akan haɗa, na san irin kaman Qatar, na san ana yi, ba Ramadan basket suke kiransa ba, ko wani abin da suke kiransa da shi. Sannan kuma na san haka a Oman, na san akwai haka a Malaysia, na san to waɗannan kaman Qatar, Oman, Malaysia, Dubai, na san waɗannan akwai wani suna da ake kiransu na musamman wadda ake yi, kuma ba lallai sai saurayi da budurwa ba. Ana iya bayarwa, za ki iya bani wannan, zan iya ba wannan, zan iya ba wa Jackson, zan iya ba wa Ogana. Saboda idan ke duba a lokacin bukukuwan Christmas da na ƙarshen shekara da ake yi, ai za ki ga ana yin souvenir ko na wadda ake ba da kyaututtuka din na aka kaiwa. Ana yawanci abin ya al'adan yana faruwa a tsakanin manyan mutane. Za ki ga wasu suna kaiwa ogoginsu, za ki ga wani ya cika Hilux an kai. Akwai lokacin da nake a ofishin wani a majalisa, na ga an kakkawo wa'annan su an ce yan majalisu na wannan yanki din wani ne ya kawo ke rarraba musu. To da dai makamantansu. Wannan taƙaice shine Ramadan basket. Kuma mutane su daina ɗaukansa da wannan, kana iya daidai ruwa daidai tsaki daidai gari, ma'ana sai baki da kitson, baki da gashin wacce ba ke kitson wacce ba, ma'ana ka yi abin matsayinka, ya danganta kuma da irin soyayyan da yake tsakaninka da ita budurwan. Amma kuma idan kuka yi, yana ƙara sa so da kuma ƙauna da kuma jin cewar a'a, wacce ba tana ji da ni. Don kin ɗauka kin ba saurayinki ba wani abu bane, amma ku kawai kun ɗauka cewar wani abun Najeriya wai kawai shikenan, ke ne ki ɗauka ke wai kawai kina jira a kawo miki. A in kina jira a kawo miki, shi ma zai jira a kawo mishi.
Yi to ai ba laifi bane yin hakan. To amma dai bari mu je ga Malama Zulaiha. So da yawa za ki ga cewa irin in lokacin watan Ramadan ɗin ya zo, kowa fa burin shi ya ga yayi Ramadan basket ɗin nan da dai sauransu. Wai shin wannan Ramadan basket ɗin wajibi ne? Wajibi ne a yi shi? Ya kika kalli abu?
Gaskiya abin nan ba wajibi ba ne. Ramadan basket ba wajibi ba ne, amma ga wasu ya zama musu wajibi.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda wasu su gani suke in ba a masa ba kamar irin an tsinka su, especially wata kin san tana irin gaya ma ƙawayenta saurayinta na kawo mata. To sai kuma ranar ya zo bai kawo mata ba. To kin ga ya gama tsinka ta kenan. Ko babban bakin cikin mata a tsinka samarin su tsinka su gun ƙawayensu.
Haka ne sosai.
To shi kuma wannan abin mutane ma sun fi ɗaukan shi, 'yan mata da samari ma suke yi.
To amma kamar yadda oganmu ya ce, ba haka bane, gaba ɗaya ne, hatta mamanka zaka iya ma Ramadan basket ka.
Haka ne.
Saboda wani ma malami ya ce in baka ma mamanka Ramadan basket ba, Allah ya sa ka rabu da matar da zaka aura.
Ah, haba. To ya je dai da nisa. To bari mu dawo kanka a Malam Abdul Fattah. A shin wannan Ramadan basket din yawanci sai mu ga kaman ya zamanto maza samari ne suke yi ma 'yan matansu, ko kuma in ce mazaje ne suke yi ma matayensu da sauransu. Shin ya kamata a ce su ma mata suna yin Ramadan basket ɗin, ko kuma ya kamata kawai ya zama gefe ɗaya ne, tunda kun san an ce a rijalu qawwamuna 'alan nisa, to ya kasance cewa maza ne kawai suke yi? Ya ka kalli wannan?
A shi wannan aya a rijalu qawwamuna 'alan nisa da ke kawo fassararsa da ma'anansa da kuma sharhinsa yana da yawan gaske, duk da ma nan ba fagen tafsiri bane muka, amma tun da kin ta ɗauko batun magana ayan, na san ko ba ta kuka fake da guzuwa ne ku harbi karsana. Abin da ake nufi shine ba wai lalle sai dole, ya danganta da tsakanin saurayi da budurwa, tsakanin mata da miji, waye ya fi wani ƙarfi. Ma'ana yanzu ni misali a ce salary na ₦50,000 ko ₦100,000 nake ɗauka, matata kuma a ce tana ɗaukar ₦200,000. Kin ga ko a babin adalci, in za a yi Ramadan basket, waye zai yi wa wani? Kin ga matata za ta mini. In kuma budurwata tana NYSC misali, tana ɗiban ₦77,000, sannan kuma ana bata salary a wajen aikinta ₦20,000, ta haɗa da kuɗi misali ko 30,000, sai ta yi adashi ta ɗauki ₦400,000 misali a wannan shekaran. Ni kuma misali ina samun ₦50,000 ko kuma 100,000 ko kuma ɗari da makamantansu. Kin ga ya kamata a babin adalci ko ɗan ₦50,000 za ta iya ɗauka ta kashe saurayinta, cewar ga wannan ta yi masa Ramadan basket. To ma'ana da ala ayi halin akwai waɗanda su gaskiyar magana kamar yadda ita Zulaiha ta faɗa, akwai wanda ya zama wajibi su. Menene wajibi? Kana da kuɗin nan, shi yasa in dai har wai kina tare da saurayinki bai zai iya kashe miki ₦1,000 ba ko kuma 2,000, to wallahi ki kafa kafa, don ba soyayya da ki je ki wata za ki je ki bautu ne a ƙwarai da gaske. Amma idan har yana da kuɗi, ya zama wajibi a kansa ya yi mata Ramadan basket. Idan na ce Ramadan basket, ba ina nufin cewa abin da yake ta yawa shafukan sada zumunta shine, ina nufin ya kamata ya kyautata mata. Yanzu kai baka san cewar budurwarka misali yanzu a wannan din mata, ai mace a gida sau da dama za ki ga mata yanzu, ban san ko ku ba, yawanci mata za ga abincin da aka dafa a gida san za ga mace ba su cika damuwa da cin abincin gida ba. Kawai su dan samu wani abin da dai kawai dan kashe musu yunwan cikin su, ma'ana ba ta damu ba. Wata za a yi dafa abincin da ba ta sha, ba ta mun ci. Amma yanzu misali don yanzu kana da ₦2 miliyan, yanzu don ka kashe ₦100,000, ka je ka kayi wa budurwarka sayayya, ka je ka sai mata waɗannan abubuwa ɗin, kai dai ka yi mata ne a babin adalci, amma na ban kasan za ta amfana da ita da kannanta da yayyunta a cikin gida, har da mahaifiyanta, har da mahaifinta za su amfana. Idan kuma kana da hali, to sai ka faɗaɗa Ramadan basket ɗin, ka sai buhun shinkafa, ka sai galan ɗin man gyaɗa, ka sai galan ɗin manja, sannan kuma ka sai shuga kamar kwano 10, ka sai katon ɗin taliya, sannan kuma ka ɗauki ka sayi da magi da wasu abubuwa, ka yi dai sayayya yanda a matsayin mata da miji za ta yi. Sai ka ɗaura da ₦50,000, sai ka kai mata, ka ce mata na ɗan so miki da wani ɗan tsaraba ne, bari mu je mu ɗauka miki. Bayan an gama hira sai a ɗauka, ko kuma kana zuwa kawai ka ce ga kayayyakin na a shiga, ba budurwanka ma ba ma sai ta sani ba, kawai shikenan. Sai daga baya sai a zo a ce a wani fa an ga kaya. Kin ga wannan, wallahi azim, farin cikin da zaka sa iyayenta. Kai idan da iyayen suna shakkun su baka, watakila saboda sun ga cewar kana yi wannan abu. Sannan kuma maza su ji tsoron Allah, kar ku je ku yi irin waɗannan na bogi, ku je ku a waje za ku iya wannan, sannan kuma in suka shigo gidanku, kin sa akwai yaƙin neman zaɓe ne. An ce kuma idan aka ci zaɓe ba a yaƙin neman zaɓe.
Ba a yi.
Za ki ga ɗabi'u, duk da ba dai ba shi ne mahallin shaɗa abin da tara ba, za ki ana kyautata juna, amma kuma in an je an aure juna sai wasu halayyan kuma sai su fito daban. To amma dai tsakanin da Allah, idan kana da hali, ka yi wa sirkanka ne, iyayenka ne, sirkanka ne, ƙannenka ne, abokanka ne, ka duba a cikin dangin ku waye yake da wannan, yi masa Ramadan basket. Budurwarka yi mata Ramadan basket, ƙannenka yi musu, ƙannenka da suke aure, a to shikenan a dan wannan. Yanzu a ƙasashen Larabawa, yanzu ba ana watan Ramadan ba, idan aka ce miki gobe sallah, an gama Packaging abin da shafi ɓangaren sallah da azumi. To bayan sallah da sati ɗaya za a fara adashin Ramadan mai zuwa. Mata da miji, yanzu misali mata da miji da 'ya'yanta da wa duka za a haɗu a wannan asusun. Sai a zo a ce to yanzu Ramadan saura sati 2, za a je a ce to a je a fasa asusun nan. Idan aka fasa asusun nan a ga nawa muke da shi, za a ce to ke za ki ringa ba da dinari kaza, a za ki ba da kaza, wannan za ta ba da kaza. Misali a wata sai ga muna da ₦100,000. Sai a ce to a je a duba a fasa asusun nan. Sannan kuma don kin fi ƙarfin ₦100,000 ba yana nufin cewa 1,000 za ki ringa sakawa ba. Yanzu idan kina albashin ki yana da yawa, za ki je ki ninninka ki saka a ciki, ba wanda ya sai a ce to azumi saura sati 2, a je a fasa asusun nan, sai a zo da kuɗin a ajiye. To sai a zo a yi budget. Shikenan, yanzu da wannan kuɗin za mu ciyar da masu azumi adadi kaza, za mu ringa ciyar da abinci a kullum, za mu ringa ciyar da mai azumi mutum biyu, mutum uku. Duk wanda yake zuwa Saudiya, yake zuwa umra a lokacin azumi, ya san irin hidiman da Larabawa suke yi, ya san irin duk abin da Balarabe yake yi in dai watan Ramadana ya shigo. Yanzu ki duba ki gani, a watan Ramadana ne a ƙasashen Larabawa da suka ci gaba, yanzu za ki ga cewar idan aka shiga watan Ramadana, a azumin a kwanakin 10 farko, ana karya farashin kayayyaki ne, ba kamar munan Najeriya ba. Da wanda yake musulmi da ba musulmi ba ya ɗanɗanawa idan azumin watan Ramadana ya zo. Me yasa kayayyaki suna ƙara ƙara kuɗi? Saboda mai demand ɗin yana ƙaruwa, ma'ana buƙatan kayayyakin yana ƙaruwa. Idan aka zo 10 na biyu, tunda manzon sallallahu yake cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi, duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai neman lada, to Allah ya gafarta masa zunubansa. To wannan rige-rige da ake ta yi na falalan shi wannan watan Ramadan din da ake yi, to sai zama na cewar a cikin watan Ramadan a 10 na ƙarshe, a 10 na tsakiya, sai a ƙara mai rage farashin kayan. 10 na ƙarshe gabaki ɗaya sai ga kayan sun an rage kusan 30% na kayayyakin. To haka za a yi, sai a ce to a wannan asusun namu za mu iya ciyar da bayin Allah. Za ki je ki ga Balarabe yana ce maka, da Allah ku zo, ku zo gidana, ina gayyatar ku shan ruwa, ku zo ku ci abinci. Idan ka zo ka yi lura cewar kamar baka ci abinci, zai ce dan Allah ka yi haƙuri, ko a cikin abincin ka gaya mana favorite food ɗinka, ka gaya mana abincin da ka fi so, gobe Allah da za mu zo mu kawo maka shi. Za ki ga ana zo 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 zo, wannan yana, Balarabe yana kiran ka, wannan yana kiran ka, sai ka rasa ma kiran waya za ka amsa. Amma haka muke yi. To duk babi ne na kyautatawa domin samun gwaggwaban lada a cikin me, a cikin wannan wata. Don haka shi Ramadan basket ba wai lallai an iyakance wai budurwa saurayi ne zai je budurwarsa ba. A'a, ya danganta wa yafi wani ƙarfi a cikin su. Yanzu shikenan, ni a yanda nake sai ina nema da yar gidan shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To yanzu da Allah in zan mata Ramadan basket, me zan saya mata? Kin ga kenan fa wani abun, amma ita za ta iya saya ta bani.
Eh, amma kuma ka san ba a rena kyauta, ko ma yaya ka saya mata dai za ta ji daɗin cewa eh, ka ɗan kawo mata wani abu, dan ba wai duba a wato
Dama shi da dalilin da yasa kusa da tsakiya ko?
A'a, ina dai maka misali ne, ba auna abin za ta yi ba, sai ma an ga mata za ta ji daɗi.
Eh, za ta ji daɗi, amma dai abin da nake nufi shine a gane cewar waye ya fi wani ƙarfi. Yanzu kin sa akwai wanda mutumin da yanzu misali kina da yan uwa wanda yake minista ne, sai ki tashi zuwa gidansa, sai kika sayi biredi, sai ki tayi musu da shi a matsayin tsaraba. Yanzu ke a wajen ki kin yi ne domin me? Kyautatawa ko? To amma su a wajen za su ga cewa wannan reni ne.
Haka ne da wannan.
An gane ko? To akwai abin da za ka yi, duk wanda ya fi wani ƙarfi shikenan. Amma da ala ayi halin maza su ne kan gaba, ya kamata su ne ya kamata su dinga yi wa 'yan matansu, ba wai a shikenan su kawai shikenan zozolido da kai kai miƙe kafa wai shikenan kana jiran budurwanka ta kawo maka Ramadan basket. Saboda me? A wallahi ke ki zauna wai gai sauran yana jiran ki kai masa Ramadan basket, saboda me? Amma dan a babin kyautatawa ne da ake masa. Amma idan baki da shi kuma wai shi ma wai yana nan wai yana jira wai saboda ya ga dan salary ki a daddewa salary ki dan naira 50,000, ko ya ce yana da yana jiran Zulaiha za ta kawo mun Ramadan basket, saboda me? A wallahi bai yi ba.
To ba da labarin mu je kan kayan sallah kuma a gare ke a Malama Zulaihat. So da yawa za a ga cewa idan sallah ya karato hakan nan mutane sukan yi wa masoyansu kayan sallah. Wani sa'in ka ga ɗa ya yi wa uwar shi kayan sallah, a'a yaya ya yi wa ƙanwar shi, a'a budurwa wato saurayi ya yi wa budurwar shi, miji ya wa mata shi, duk dai da sauransu hakan. Amma ni kan wannan kayan sallah ɗin da ake yi, wajibi ne saurayi ya yi ma mace kayan sallah, ko kuma in ce haƙƙin saurayi ne ya yi ma budurwar shi kayan sallah, ko kuma kawai dai ana dai yi ne? Ya kika kalli abu?
Eh, gaskiya da daɗi dai a maka, To amma gaskiya ba haƙƙin shi ba ne, dan ban da hadisi, ban da wannan aya.
To haƙƙin waye ne?
Haƙƙin miji ne ma mata. Amma ba haƙƙin saurayi ba ne ma budurwa. Amma idan kin san an ce in kana neman shiga, sai kai ta kyautata, don kyautata na so ka shiga.
Eh, haka ne.
Idan dai haka kana son ta, kana so ta aure ka, kuma dai ba a gama amincewa da kai ba, to kai ta kyautatawa fa. Za ka shiga fa in ka kyautata.
To na ji kamar Malam Abdul Fatah yana da wani abu, yana da wani magana a baki.
A sata Ansa da take bayarwa.
A'a, kamar kana ne da magana a baki, zaka iya yin bayani kai ma a naka tunanin.
A Ita gaba, muna sauraron ki, Malama Zulaihat.
To amma wasu matan su har ma idan ma saurayin bai musu ba, kuma ba hakkin su ba ne, sai su zo ma su bata da shi, saboda wasu dan abin duniya suke son wani, ba wai ana son shi ba ne da Allah. Har a zo a bata, ita dai kawai a ce an mata, a ce an mata, ba ta duba yanayin rayuwa kaza kaza, komai yana da shi ko da bai da shi, ita dai ko da zai shiga wani hali ta dai fita kunya, a ce dai saurayin ta ya mata. To amma ba dai dole ba ne, amma da kyau kamar budurwa ta za ta ji daɗi, kuma santa zai ƙara shiga cikin ranta, don kyauta na ƙara soyayya.
Kaman kala nawa kike ganin ya kamata a ce saurayi ma ya yi ma budurwa?
Eh, to gaskiya in yana da hali ya mata kamar kala biyar masu tsada.
Ah, masha Allah, to da kyau wannan kam da kyau.
Kyautatawa da daɗi.
Eh, a kyautatawa
Zulaiha, wannan kayan aure ne za a haɗa ko meye ne?
To ba da labar mu dawo kuma ɓangaren wato shafukan sada zumunta, dan so da yawa zaka ga irin lokaci haka shafukan sada zumunta, zaka ga kullum in ka shiga abubuwa suna karaɗe shafukan da irin su wato Ramadan basket ɗin da kayan sallah, wannan ta ɗauka hoto ta posta, wannan ta ɗauka hoto ta posta, wane kaza ya min kayan sallah, wane kaza ya min Ramadan basket dai da sauransu. Amma Malam Abdul Fatah, ya ka kalli tasirin shafukan sada zumunta akan wannan Ramadan basket ɗin da kayan sallah?
To ala ayi halin, abin da ya shafi yadda kisa shafukan sada zumunta sun dace dai da wato a generation ɗin da muke ciki, musamman shi wannan karni da muke ciki.
To amma kamun ka yi nisa, ina ga bari mu je mu ɗan numfasa, idan mun dawo sai ka ɗora. Masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Za mu je mu ɗan numfasa, kan ku yi nisa daga ba akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu, muna nan dawowa. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna cikin shirin Dandalin Matasa da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, akan maudu'i mai taken Ramadan basket da kayan sallah, wanda muna daidai kan gaban cewa wato tasirin shafukan sada zumunta akan wannan Ramadan basket da kayan sallah, wanda Malam Abdul Fatah yake ƙoƙarin yi mana wato nashi bayanan da sharhi akai. Malam Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To barkamu dai da masu kallon mu. To abinda nake son faɗa da zo muka je mu kika tare numfashi na, muka je mu hutun rabin lokaci. Idan muka kalli tsarin yadda shafukan sada zumunta, na ce miki ya dace da wannan zamani da muke ciki. Musamman abubuwa yanzu komai za a ɗauke shi a kai shi shafukan sada zumunta. Shafukan sada zumunta karan kansa akwai yanayin da za ka yi amfani da shi, akwai yanayin yanzu kawai shikenan, kawai don na yi wa budurwa ta kayan sallah shikenan kawai sai in ɗauka in je saka shi a shafukan sada zumunta, ai bai yi ba. Don na yi wa budurwa ta Ramadan basket, so da yawa akwai abubuwan da ake ta yi. Ma'ana akwai wani hadisi da yake cewa sab'atuhum yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la dhillun illa dhilluhu. Ma'ana mutane kala bakwai Allah ya yi alkawari zai sanya su a inuwar al'arshi ran tashin alƙiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar al'arshin.
A cikinsu akwai mutumin da zai yi sadaka ko kuma ya yi kyauta, ya bayar, hannun hagu bai san abin da hannun dama yake bayarwa ba. Misali shine tana zaune a nan gun, tana zaune, bata san me na ɗauka na baki ba. Shine hannun dama bai san abin da hannun hagu bai san abin da hannun dama yake bayarwa ba. Amma yanzu shikenan kawai zaka yi Ramadan basket, kawai shikenan ka je ka ɗauka ka sa a posting wai ka kai wa budurwarka Ramadan basket. Ai wannan riya ce, ba dan Allah kai ba kenan. Allah yana son kai abu kuma a ɓoye, ba wanda ya sani. Shi yasa ko da zunubi ne ma, Allah yana son wanda yake ɓoye masa akan wanda zai fito fili ya zo yana aikata zunubi. To don haka idan muka kalli wannan ɗin, don haka wannan riya ce, ba don Allah ba ce, kuma kaskanci ne, ka kaskantar da budurwanka. In akwai wanda suka san budurwarka suke bin shafukan sada zumunta, ka kai mata kayan sallah ko kuma ai irin abun akwai cin fuska a ciki. To don haka in za a yi abu, ka yi abu a tsakaninsa. Idan ke ɗauki shi maganan kayan sallah, na jikin tambaye ta, kin ce mata wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Ba wajibi ba ne, amma kyautatawa ne. Kuma ta faɗa, ta ce duk wanda kaiwa zai ji daɗi. Wallahi ta ce kala biyar, Allah in ina da hali, wallahi zan iya yin 10. Ai ba kasawa ba ce, ba budurwarka ba ne da kake so zaka aura. To yau me don yau misali mota ta ce da nake hawa, nake ɗaukan ta fita da ita misali, kuma sai in zo ni motar nan sai in gagara lura da shi, ai bai zai yi ba. To don haka in dai budurwa ce, budurwarka ce, kai kana son ta, zaka aure ta, ko kuma an sanya muku ranar aure, duk abin da kai mata baka faɗi ba, ba faɗuwa ba ce. Yau kana da mata, in Allah ya baka hali ka kyautata musu. In kana da hali, ƴaƴanka ka kyautata musu. Manzo sallallahu yana alfahari da wanda yake kyautata wa iyalansa. Amma yanzu misali da, amma in kuma babu, ba dole ba ne. Ko da iyayenta din in babu hali, ai bai zama wajibi a kansu ba su yi mata kayan sallah. Ko wani kaya yanzu wannan shikenan, ba zan yi sallah da shi ba, zan yi sallah da shi in wanke shi. Amma abin da ake so a wannan rana din shine kowa ya fito yana farin ciki, ana farin ciki, ana walwala, ana jin daɗi. A tafi idi, a tafi ana kabbara, a dawo ana kabbara, a yi menene, ma'ana kowa ya a gan shi a cikin sabon abun, zai me za ka ji daɗi da farin ciki. Kai ko abun ku ne, abun ku dai ƙaramin zani ta yan ₦9,000 ɗin nan, kika je ke zauna ki samu wani tela ƙwararre ya miki ɗinkin kecere ne, wani ma ba ta iya, in ba mata ko da sa ido sosai, wata ba ta gane abun ku ne a gaba a jikinki ba.
Haka ne.
To don haka kayan sallah wani abu ne wadda ake yi idan kana da hali, ko da magidancin ne, sai in yana da hali zai barantana kuma tsakanin saurayi da budurwa. So don haka ba abun wani tada jijiyan wuya ba ne. In Allah ya baka, wallahi ba biyar ba, wallahi 10 in kana da shi, wallahi kai mata, ai kyautatawa ne. Ka yi wa mahaifiyarka, ka yi wa mahaifinka, ka yi wa ƙannenka, ka yi wa yayyunka, ka yi wa duk wani wanda kai gani masoyinka ne, yaran unguwanku wanda ba su da hali, ka yi musu. Ka ba da kyautan ma, akwai wanda suke ɗaukar kyauta ma su je su yi, wala har abada wanda aka bawa bai san wa aka bayar ba, wanda ya bayar wallahi bai san wa aka bawa ba. Yanzu kawai shikenan sai in tashi kawai sai in ɗauki wani abu, sai in ce, "Zulaihat, ga wannan, riƙe shi, je ki ba mu Amina. Idan kar ki gaya wa Amina cewa ni na baki, ki je ki bayar." Ita kuma ki gaya mata cewa da Allah ta je ta bayar a cikin unguwansu. Kuma sai ki har abada ba ki taba gaya mata cewa waya baki ba. Wataƙila ni ma da na baki, wataƙila wani ne ni ma ya bani ya ce min in bayar. Kin gane magana ko? Ita ma sai ta bayar, wanda ya bayar din, ita kuma ta tashi ko shikenan sai ta je ta kawai ta kwankwasa wani gida, tana kwankwasawa kawai sai ta ajiye kayan, kawai sai ta wuce abinta. Kin fahimci magana ko? Kuma ta je ta wani anguwa, anguwan da bata taba zuwa ba, kawai shikenan je ta bayar. Shi bai san ta ba, ita ma bata san shi ba. To irin wannan kyautan Allah yana son sa. Yau don ka zo ka bayar shi kenan, kayan sallah, menene kayan sallah? ₦150,000 ya yi shi kayan sallah da
Amma ba ka ganin wasu suna yin kyautar ne ba wai don riya ba, suna yi ne don wasu su gani su koya?
A'a, ni ban wannan ba. Don misali wani ya kwaikwaye ka, ya danganta tsarki, ai namal amalu bin niyyati.
Ka san wani shi bai yi niyya ba, amma in ya ga wani yayi sai ce, "Kan ni ma ina ma in yi in samu wannan ladan."
Eh, wato irin ana yawan posting hakan nan, irin mutane sukan gani sai su koya, kamar misali daga nan.
To wallahi ni dai fahimta ta, ni dai ba dan iya haka ba. Kawai in duk wani abun da ake koyarwa, ni duk wani abun da za a koye shi a shafukan sada zumunta, ba abun da ba za a koye shi a masallaci ko a coci ba. In abu ne na kyautatawa, na addini, na rayuwa, na zamantakewa, na komai, za a koyar da kai a masallaci, za a koyar da kai a coci.
Waye ne wanda zai je koyar da kai a shafin sada zumunta? Waye shi? Ka san ma shi? Ka san ma me?
Wai don yawan irin ana ɗorawa ɗin nan, kai ma ka ga a gaskiya wannan abun burgewa ne, ni ma ya kamata in je in burge masoyana, in burge mamana, ƙannena, in kyautata musu su ji daɗi da
Ko yanzu a
So yanzu kai a Masallacin angonku ba karantar da kai haka, a islamiyya ba karantar da kai ba, sai a shafin sada
sauransu.
Ko yanzu ka za a ga an ce malam wani ya bada miliyan kaza a raba ma kaza, a raba ma marayu, malam wani ya bada miliyan.
zumunta.
To idan shi wata sa'i sai mutane suka kamar riya, shi kuma yana yi ne don mutane irin hankalin su ya janyo su ma su ji
To ni dai tsakanin da Allah, in dai har zan iya bada wannan kuɗin, to wallahi shi ma malamin da zai faɗi cewa wani ya bada, Allah bai san waye bane. Ai muna da wanda suke ɗaukar nauyin tafsiri. Wallahi akwai wani bawan Allah da ya kai yau shekara 5 muna yi da shi. Bawan Allah ne, mutumin kirki ne, muna fatan Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Yana ɗaukar nauyin tafsirin wani malami. Wallahi azim ba taɓa kiran sunansa a rediyo ba. Duk wanda yake jin tafsiri bai san wa yake ɗaukar nauyi ba. Wallahi sai mu, hatta su ma ma'aikatan rediyo akwai wanda su ba su sani ba, sai da ce ko wani bawan Allah ne ya ɗauke nauyin kawo muku. Don haka in ka idan ya danganta da niyanka, innamal a'malu binniyati. Amma dai ni fahimta ta, ni nawa ra'ayina, in zan yi abu ni gaskiya ba sai don wani yayi ne zan yi ba. A'a, ni zan yi ne a ƙashin kaina, zan yi ne don karan kaina, zan yi ne kuma ba tare da ka sani ba. Gaskiyar magana shine kawai, amma ba wai don wai sai na gani a social, a Facebook ne ko a Instagram ko a wannan wai na ca to ni ma bari ji wannan shikenan. Ashe duk zaman da nake dina, ashe duk ban san wannan abun ba, sai na gani nan go a wallahi to ka koma islamiya, wallahi ka koma islamiya. A islamiya duk ana koyar da wannan abubuwan wallahi.
To madalla, a bari mu zo kan kuma irin ƙalubale ko kuma matsalolin da ake samu a zamantakewa idan ya kasance cewa a wani sashe bai yi ma wani sashe irin wannan kyautatawan ba, wato ko miji bai yi ma mata a kayan sallah ko Ramadan basket ba, ko kuma saurayi bai yi ma budurwa ba, ko kuma misali yaya bai yi ma kanne ba da sauransu. Malama Zulaihat, ya kika kalli ire-iren matsalolin nan da ake samu?
Eh, gaskiya akwai matsaloli sosai, especially miji da mata. Ita tana ganin ya aure ta, hakkin shi ne ya mata. Ko Allah ma ya ce kama matanka hakkin su ne, komai yara ta kanka ƙasar za ka aure ta. To kuma ta ga bai mata ba, daga nan an kulla wani saƙon saƙa ita da shi kenan.
Haka ne sosai.
Saboda bai cika mata wannan alƙawarin ba, ita kuma ta kin san wasu mata akwai riƙe Allah ya ce.
Eh,
ko da babu.
Haka ne sosai.
Ai Allah ya ce kamar. To shi kuma ya zo ya take, to ta kulle shi kenan a zuciya.
Ba ta duba cewa kila ba shi da shi ko wani abu.
Wasu na dubawa, amma gaskiya wata wallahi ko me za ki faɗa mata ba ta dubawa. Sai ya dai cika alƙawarin, in bai cika ba kuma an ba zai ga abinci ba. In ya dawo ba zai ci abinci ba. Za a fara koyar shi da abinci har sai ya zo ya cika alƙawarin nan, ko ya dan wani ihsani wanda zai wannan zai faranta mata rai.
Amma ba kya ganin su mazan, duk da ya zamanto cewa haƙƙi ne akan su, kamar misali da kika kawo ɓangaren aure din, ya zamanto cewa haƙƙi ne akan miji ya yi ma matan shi kayan sallah ko kuma ya saya abubuwan da ya kamata a azumi, kuma ya kasance baya saya, ai za ta ji ba daɗi. Ya kika kalli wannan abu? Ba zai zamanto cewa a rashin jin daɗin ta saboda bai yi bane ba, ba wai irin ba ta duba cewa ba shi da shi ba, wato ma'ana irin dole za ta ji ba daɗi, laifi ne in ta nuna rashin jin daɗin ta?
Eh, gaskiya don wasu mazan ba a gane cikin su. Shi yasa matan ba su yarda.
Wato da gangan ma zai iya ƙin
Wani wallahi zai ɓoye ya ce bai da shi, shi yasa mata ba su yarda da maza. Wani zai ɓoye ya ce bai da shi. To ita kuma gani take ai zai ɓoye ne, ai yana da su, ko da bai da su din da gaske. Ai shi ganin ki zai iya kashe ma wata. Kin san mata akwai wannan zargin saboda kishi. Kuma muna da namu. To ai tun daga nan shi kuma zai gabata tausan shi. Ya za in aure macen da ba ta son suna ba ma dan Allah take suna ba, shi tunanin shi daban, ita kuma tunaninta daban. Shi tunanin shi, tunaninta tana yana da shi ya ɓoye. Ita kuma shi kuma tunanin shi ai ba ta tausanta, ba ta tausan shi. To kin ga an samu matsala, kowa in dai ba a zauna an fahimci juna ba za a yi ta samun matsala haka.
To daga kamar Malam Abdul Fatah da yana da wani magana a bakin shi.
Eh, gaskiya ba za a rasa ba.
Eh, to muna jin ka.
A batun shi zamantakewa, tun farko idan zaka nemi budurwa, ya kamata ai wannan hiran da ake yi, misali cuɗanya da juna da ake ta yi, ta kira shi a waya, ya kira ta a waya, su haɗu, ya je gidansu, a su haɗu a wajen biki, yana koya musu, suna koyon wani abu daga juna ne. Ma'ana za ta koya daga maganganunsa, za ta koyi wani abu.
Daga maganganunta za ta me zai koyi wani abu. Fitanta, a ta fita anguwa misali, ina da ta a gida, in kin ga in a gida ba san da zai ta ba, kin ga wannan ta fita ne don me? Ra'ayin kanta. Kin gane ko? To don haka tun daga waje ya kamata ka saita rayuwarka ta iyalinka tun a waje. Ka san wa zaki aura, ka san wa zaka aura, ki san wa zaki aura. Wannan kenan. Domin idan har aka biyo wannan silan, to bai kamata kuma ya haifar da abin da Zulaihat take magana ba, na cewar za ta iya yin fushi har ma ta kai ga kin dafa masa abinci, wanda tufatar da ita wajibi ne a kansa. Domin idan aka je wajen ɗaura aure sai an gaya masa cewar cinta da shanta, suturanta, lafiyanta, ko yadda ita addini ya sauka daga kan iyayenta ya hau kanka. Kin ga kenan ya zama wajibi kenan. Amma fa yanzu shikenan kawai sai in zauna ni ba zan yi wa matata ɗinki ba sai daga sallah sai sallah. Saboda me? A'a wallahi, saboda me? Ai mahaifiyarka da iyayenka da iyalanka, ai bai kamata a ce wai ma wai har ma za ta iya kaiwa ga wai an zo ana cece kuce akan kayan sallah ba. Alaji, bai kamata ba. Kana da hali, ai ka kyautata musu. Akwai kana da abin da ya fi wuce. Amma za ki ga yau wani ɗan gaye shi yana da wannan, amma an kin ga iyalansa ko kin ga 'ya'yansa, sai ki ga wani abun Allah sarki. Amma babansu zai fito ya yi wanka, ya sa kaya, agogo, ya sa gilashi, ya sa takalma neat. In kin ga matarsa, an ce matarsa nan, zaki ce kai ba ki yadda ba. In an nuna miki cewa wannan ɗansa ne, zaki ce kai ba ki yadda ba. A'a, to amma kullum muna ganin sa a cikin fara'a, a cikin walwala, a cikin pepes, to me ya faru? To don haka ya kamata a ce an samu daidaito ta fahimta tsakanin saurayi da budurwa kafin a kai ga an yi auren. Idan aka yi aure, idan aka zo kan batun maganan kayan sallan da ake magana a kai, sai ya zama na cewar na saba yi miki, wannan shekaran an samu canjin yanayi, tattalin arziki ya wannan, abin da ake ci ma wannan, za ta iya fahimtar ka. Saboda me? Ka gina soyayyarka da gaskiya tsakaninka. Kin san shi, in yana da shi zai miki, in ba shi da shi me bai zai miki ba. Don haka ba na baki shawaran ki je ma ki auri mutumin da yake marowaci. Wallahi in hannunsa haka a dunkule ke na yan dambe, wallahi in ya miki wani, in ya miki kutufo guda ɗaya, Allah sai ki rasa inda zaki.
To mun gode sosai. Amma a gurguje dai kamun mu tafi cikin 'yan sakanni, bari mu fara da Malama Zulaihat. Wani shawara zaki ba matasa gaba ɗaya cikin 'yan sakanni?
Gaskiya ina ba da shawara matasa a dinga sake hannu.
Maza da mata ko kuma maza kaɗai?
Har da matan ba.
Oh, to madalla.
Tunda duka kyautatawa ne. Ke ma in kina da shi ba matsala, ki ma saurayin shi ma zai ji daɗi ya san ya samu mata kirki.
To mun gode, bari mu ji ta bakin Malam Abdul Fattah. Kai kuma wani shawara zaka ba mu matasa gaba ɗaya cikin 'yan sakanni?
Wallahi kawai na farko shine mu ji tsoron Allah. Wallahi duk abin da muke, Allah yana kallon mu, kuma wallahi zai tambaye mu. Sannan mu sani kyautatawa ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana da shi ka bayar, in baka da shi wallahi a sani cewar ɗabi'anka ta zama cewa in an kana da shi kawai an sani, wallahi in baka da shi an sani. Wannan shine kawai, mu ji tsoron Allah, mu kyautata a tsakaninmu. In kana da shi ka yi, in baka da shi shikenan an san baka da shi.
To madalla, mun gode sosai da wannan tattaunawa. To masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar mu ya kasance akan wannan maudu'i mai taken Ramadan basket da kayan sallah da manyan bakin namu guda biyu, wato Malam Abdul Fattah Hassan da kuma Malama Zulaihat Abubakar. A daidai wannan lokaci za mu nannaɗe tabarmar shirin, sai kuma wani lokacin Allah ya kai mu. To a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa da manyan bakinmu wanda muka tattauna da su a kan wannan maudu'i a cikin wannan shiri ne, Amina Adamu nake cewa ku huta lafiya.